Mafarkai ne guda biyar. Idan kana yi, ishara ce da take nuna aurenka yana kusantuwa. Wato idan kana yi kenan, akwai ishara da take nuna cewa aurenka yana kusa. Kaga ishara ce da take nuna ka yi addu'a hadarar Allah ta tabbatar da bisharar mafarkinka. Waɗannan mafarkai mun yi talkisin su, mun ciro su ne daga littafin wato Ta'birul Anam fi Ta'biril Manam na bijimin malami a wannan ɓangaren, wato Abdulgani Annabulisi. Ala halin, a Sanka Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a, mu ne muke gabatar muku da wannan program a daidai wannan lokaci domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Nambar waya da za ku iya tuntuɓar mu don neman istihara akan sha'anin kulliyar rayuwa, bibiyar burjin tauraro, fassarar mafarki ko abin da ya shafi kulluwar mu'amala. Amma fassarar mafarki, istihara akan sha'anin kulliyar rayuwa, duka ana ba da abin sadaka. 07066677916 a ta hanyar WhatsApp ko kuma da kira. Mafarkin mutum yana aikin hajji a cikin bacci, wannan ishara ce da take nuna kusantuwar aure. Mafarkin shimfiɗa, musamman ya zama na kafet irin na sallah. Sai abin da ya shafi wato mafarkin mutum yana kallon mudubi. Sai abin da ya shafi wato mafarkin wata, musamman watan yana haske. Sai abin da ya shafi wato mafarki na ƙarshe shine mafarkin ganin aljanna ko kuma shiga aljanna. Waɗannan mafarkai ne da suke ba da labarin kusantowar aurenka, sai ka dage ka yi addu'a Allah ya tabbatar ma. Idan baka yi following ba, ka yi follow, ka yi like domin samun sababbin videos ɗinmu da ka zarar mun ɗora.